To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko a cikin shimfiɗa, na gaya muku cewar muna tare da wato Honorable wato Sunusi Mustapha Dan Alaji. Honorable, barka da shigowa.
Malam Alfata, salamu alaikum.
To alhamdulillahi, zuwa yanzu Honorable Ahmed Sale, wanda aka sani da Honorable Kaka daga jam'iyyar APC, bai samu ya karaso ba, amma yana kan hanyar sa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Da zaran ya iso za mu sada ku da shi. Kafin nan bari mu fara da wato Dan Alaji. Dan Alaji, barka da shigo a cikin wannan shiri.
A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana yan Kwankwasiya, yan jam'iyyar mu ta NNPP mai albarka, kayan daɗi, kayan marmari, jam'iyya mutanen ƙwarai, jam'iyyar da ta kawo sauyin da a tarihin ƙasar nan ba a taɓa kafa jam'iyya.
A wani ɓangare kenan?
Ai a Najeriya ake magana.
To a Najeriya, a Najeriya, Dan Alaji, idan ka ce ta kawo sauyi a ƙasa, ba jihar Kano ba, a ta ina?
Yawwa, ta canza tunanin 'yan Najeriya.
To.
Dama a wata 7 ana iya samun shugaba ya zo ya aurar da mace da namiji 3,600. A tarihin Najeriya ba a taɓa yi ba, amma jam'iyyar NNPP ta yi.
A wani jiha kenan, a jiha ɗaya?
Ai ya tasiri a Najeriya.
To muna tare da kai, Dan Alaji.
Sannan akwai ɗalibai na university wanda suke ake kira first class, masu sakamako mafi kyau kenan. Mutum 1,000 da ƙwaya ɗaya, dukkan suna ƙasashen duniya suna karatu. Wannan alkhairi ne babba ta goma shine ga duk ɗan Najeriya, domin a ce ga wata gwamnati a tarayyar Najeriya ta ɗaukar ɗan talaka ya hau jirgi ba naira 10, a bashi dala tun a cikin jirgi, kuma a buɗe mai account ya je masters, in ya dawo duk inda zai tsinci kanshi ya zama gwal, duk inda kowace hukuma zai je aiki ya zama sai an ce sa. Saboda haka wannan muna godiya, kuma sauyi ne daga jam'iyyar NNPP. Sannan tun da aka kafa ƙasar nan shekara 24 a siyasa, ba a yi gwamnan da ya ɗauki motoci sama da 200, lanziros lanziro da bas bas, sa ɗaukar 'ya'yan talakawa na ƙasa, ɗan shekara 6, tun a lokacin an fara sami kishin gwamnati da kishin ƙasa, zai hau mota ya je firamare, in ya tashi a dawo da shi ba ko kwabo. Haka 'ya'ya mata tun suna ƙanana. Wato wannan jam'iyyar
Dan Alaji, Dan Alaji, masu kallo akwai ta waɗanda ba NNP ba NN Kwankwasiya ba ne su. Ya kamata ka ringa bambanta waɗannan ci gaba da nasarar da ake ta samu, ka ringa danganta su da jihar da ka fito, jihar Kano, da inda kuma kuke mulki a wannan
lokacin. A lokacin ka yanzu Kawu Sumaila ai sanata ne daga Kano ta Kudu. Sannan kuma majalisar ƙasa yake aiki. Wakilin 'yan Kano ta Kudu ne, amma yana riƙe da support, youth and sport. Shine kamar misali hukumar da ke kula da hukumar wasanni.
Yana riƙe da kwamiti, Yana riƙe da kwamiti
na majalisa. Kaga ta ƙasa yake wakilta kenan. Sanata Hanga shi ne deputy whip, mai tsawatarwa ne ɓangaren marasa rinjaye. Kaga ƙasa yake wakilta, kuma dan jam'iyyar NNPP ne. Ina so in gaya maka, yan majalisar tarayya a jihar Kano da jihar Jigawa, State Assembly fa da shi a Jalingo a Taraba, ma da shi a jihar Bauchi Jama'are, ma da shi a jihar Nasarawa, ma da shi a jihar Niger. Ciyaman ɗin gurungun na nan Gurara kan hanya Abuja ka baro Kaduna, dan Kwankwasiya ne. Ai jam'iyyar NNPP ba Kano ake magana ba. Wato mu ce Kano, to sai ka ɗauka tunanin shi ne iya Kano.
To a Dan Alaji, abin da nake so mu samu daidaito a wannan gaba din da kake magana, kafin dan AAPC ya zo shi, domin yanzu tsakanin ku ne za ku yi ko da shi. Mu ɗauki misali.
APC Kano bawan mu ne, yaron mu ne.
Oh, yaron ku ne?
Kwarai kuwa.
To
duk wanda APC a Kano, mu muka bashi abincin da ya ci, mu iyayen shi ne ai. Duk dan APC Kano mu muka kawo ta Kano ai.
To da kuka kawo ta Kano.
Ya ji mana, mu muka yaye ta. Muna cikin jam'iyyar APC aka yi mata membership. Duk wanda ya mallaki membership a APC a Kano daga Kwankwasiya ne. Amma da muka gane cewa Kano
Menene akwai bambanci tsakanin Kwankwasiya da NNPP?
Ya ƙwarai kuwa.
To me
A'a, ai yau da aka ji mana, ai ita Kwankwasiya aqida ce da manufa. Misali, ai kaga za ga mutum na aikin gwamnati, amma in yana da aqidar gaskiya, yana da aqidar kamanta daidai da bin haƙƙi da diddigi, kaga aikin shi ke yi. Amma akwai wanda kuma yana da aikin gwamnati din baya wannan. Saboda haka mu yan siyasa ne a masu aƙida ta taimakon al'umma, masu aƙida ta ceton ƙasa, kuma mun gwada an gani a duniya. Mu ne kadai muka ce APC ba za su iya ba, PDP ba za su iya ba, kuma aka bi mu muka kafa gwamnatin.
Kamar yaya suka ce kuka ce ba za su A'a.
iya? Ka san me baka sani ba, Alfata? Ka san me yasa ake cewa Kano, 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 Kano a siyasa?
A'a.
Idan karɓa Najeriya 10, dan Kano shi dan Kano, duk dan Najeriya mutum 10 a duniya, ko a Najeriya ko a ƙasar waje, dan Kano mutum ɗaya ne. Ana kiyasin Najeriya ta kai miliyan 200 da wani abu, Kano ta haura miliyan 20. Saboda haka kashi 10% ne Kano, ka gane, over 10, 1% ne over 10, 10% over 100. Saboda haka in ka ɗauki Najeriya gaba ɗaya, jiha 10, Kano ce jiha ɗaya. Duk ɗan Najeriya mutum 10, ɗaya ɗan Kano ne.
Wannan na gaya maka analysis ɗin, ka je ka bincika. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, a Kano ne aka san siyasar 'yanci tun lokacin NEPU aka yi Malam Aminu Kano. Lokacin Shagari ana yayin a tafi a tafi, ce naki talaka ya amfana. Duk tafiyar da za ka gani an kafa, inda talaka ba zai amfana ba, ba ma a cikinta. Shi yasa aka yi Rimi. Ina so ka san wannan. Yanzu aka yi Rabi'u Musa Kwankwaso, Madugu, jagora, uba, duk ɗan siyasa da tashi kwana a Najeriya to yana jin Kwankwaso a jikin shi. Inda ya ce babu haka, to so yake yaudare ka, ko ya ma ƙarya, ko ya maka dabara. Amma magana ta gaskiya shine mun gode ma Allah da Kwankwaso ya ce APC ɗin nan shekara 8 babu ajanda talaka a gurin su ko ƙwaya ɗaya.
Babu abin da ta yi talaka a jiha, a ƙasa ko kuma a jihar Kano.
Babu. In an yi ƙasa za a yi jiha. Jiha ƙasa ne ai, jihohi 36.
Jihohi 36 suka bayar.
Ƙasa. To in za a yi abu a jiha 36 ko da biyar a Kano, ai ba a yi ba. Saboda haka in dai an yi abin alheri a Najeriya, to an yi a Kano.
To kana nufin cewa jam'iyyar APC ba ta yi komai a jihar Kano ba?
Ai a tambaya ne, kalubalanta nake fa.
Na, kana kalubalanta ne.
Talakan Najeriya, ba na ce na arewa ko na Kano ba, bai ci gajiyar samun mulki na jam'iyyar APC ba. Idan wani ya ce a'a ba haka ba ne, sai ya kawo gajiyar da aka ci. Kaji ɗaya. Sannan jam'iyyar PDP, na gaya maka ya kamata nemi tuba da yafiya gurin 'yan Najeriya, amma saboda an lalacewa da yawa a APC, suna ganin cewa har gara masu, har ma dan APC yana buga ƙirji ya ce dan PDP kai ya ce ai gara ni da APC. Amma ni na sani, duk ɗan Najeriya shaida ne, ba ma buƙatar baya da sakaki da tafifi da aka yi da rayukan jama'a irin na PDP. Sannan ba ma buƙatar irin wannan yanayin da manomi sai ya ba da kuɗi a karkara, sannan sai ya ba wasu 'yan bandits, 'yan ta'adda wani cin hanci, sannan zai je noma a gonar shi. Hanyar Kaduna Abuja ɗin nan fa ta zama kamar mage da bera ne ga 'yan Najeriya. Wannan abin kai tuna abin Allah wa rai. Mu muna da na sanin ba wa jam'iyyun da waɗanda ba su dace da 'yan Najeriya goyon baya ba. Shi yasa muka kirkiro NNPP, New Nigeria People's Party. Duk ɗan Najeriya
Dama ita fa wannan jam'iyya fa tana nan faɗan Alaji.
Mafita ce.
Dama fa wannan jam'iyya tana nan tun da jimawa.
Albishirinka, ka bani ansa mai kyau. Wato akwai jam'iyyar NNPP, amma rashin shugabanci na ƙwarai da mutanen ƙwarai a ciki sa ba a santa ba. Sai aka samu shugabanci yanzu da duk duniya aka santa, ba Najeriya kawai ba. Domin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya je Chatham House a Ingila, shi ɗakin taron da ake yada labaran demokuraɗiyya da mulki a duniya. Kaga jam'iyyar ta kai nan. Saɓanin haka ba ta taɓa zuwa nan gurin ba. Sannan ba ta a gidan gwamnati a jihar 36, amma yanzu akwai tutar ta a gidan gwamnati na Kano, akwai tutar ta a gidan gwamnatin Kaduna na mallakin gwamnatin jihar Kano, akwai a nan Abuja, akwai a Lagos. Sannan majalisar dokokin Najeriya akwai wakilai 19, dukkan sun tsallake matakin kotu, mun yi nasara. Sanatocin mu guda biyu a Senate kenan. Kaga jam'iyyar NPP tana nan a sakatariyoyin local government da majalisun jihohin Najeriya. Ofishin shugaban kasa ne kawai ba jam'iyyar NNPP, shi ma tukunna muna zuwa. Ina so in tabbatar maka Najeriya
ma da nan gaba akwai mafarki, akwai mafarki a gaba.
Najeriya ma da ka gani yanzu ba ta motsi a duniya, ainihin shugabanci ne. Ran da aka samu sanata irin Kwankwaso.
O yanzu ma ba ku yadda akwai wai
shugabanci na ƙwarai wanda zai taimaki rayuwar al'umma. Yanzu ka ɗauki ɓangaren ilimi, abin kunya ake ta tafkawa a Najeriya, ba inda ilimi ya ci gaba. Duk wani abu da aka
To amma misali yanzu dan Alaji, Kar kai nisa.
abin kunya ne. Bangaren tsaro abin kunya ne, ɓangaren tattalin arziki abin kunya ne, ɓangaren man fetur abin kunya ne.
To shi
dan Najeriya kunya ki da ce daga Najeriya fito, akwai masu sun shiga ƙasashen duniya, wani ya ce shi dan Nijar ne.
Misali mu ɗauki daidai wannan gaba da kake magana. Idan misali ka ce yanzu shugabancin yanzu sun kasa a wajen samar da tsaro, harkar ilimi, harkar kasuwanci, amma kuma ai akwai lokacin kafin a zo naɗa ministoci aka yi wa Madugu tayin cewar ya zo shi ya karɓi wannan mukamin, tunda Madugu ya taɓa yin minista na tsaro, ya san tsaro ciki da wajen Najeriya, an gwada an gani a lokacinsa ya ba da muhimmiyar wato gudumawa, ya taka rawar a zo a gani. Me yasa bai amshi wannan mukamin ba na misali lokacin da zai zo shi ya ba da ɓangaren, ya ba da guduma a sha'anin tsaro, ko kuma misali harkan ilimi din? Idan ya zo shi, ni na tabbata in dai tunda aka yi masa tayi za a iya ce masa to me kafi kwarewa, yana da kwarewa harkar tsaro, zai iya karɓar ministan tsaro, yana harkar ilimi na taimakon 'ya'yan talakawa, zai iya ko wannan ma'aikata da aka dakatar da ita minista Betta Edu ɗin nan, tunda shi ma dubu ne na talakawa, zai iya taimakon su. Me yasa bai haka ba?
Fata kenan. Ka san wata magana sai ta ba da dariya.
To.
Akwai abin dariya, yaro ya tsinci haƙuri. Abin da nake so ka gane shine, Allah ya ji kan Chief Olusegun Obasanjo ba dan ya mutu ba.
To. To yana na raye da lafiyarsa.
Dan kishin ƙasa kenan.
Shi ma Obasanjo
A tarihin mulkin shi shine kadai da ya ba kowa dama. Su ba ta mallakar jami'a, amma zamanin Obasanjo aka ba gwamnoni da jihohi dama suka mallaka, ciki har da KUT Wudil. Duk ɗan Kano alfahari da jami'ar Wudil ko sai kirkire ta. Ɗaya kenan. Ministocin shi na 2003 wanda aka yi zubin su iya rufa kenan a matsayin ministan Abuja, duk yan Abuja sun yi son barka. Kwankwasa a ɓangaren tsaro an yi son barka. Saboda haka gwamnati ce wadda babu irinta. Ita gwamnati ce wadda take ba kowa dama.
Sai ga ƙasa ta bunƙasa. Duk ɗan Najeriya bai san gwamnati da hada-hadar gwamnati, makarantun da aka gina, da inda aka sa wutar lantarki, da inda aka yi hanyoyi, da inda aka taimaki al'umma, ba a san daɗin gwamnati ta zo kusa da talaka ba sai zamanin Olusegun Obasanjo 1999. Gwamnati ta gaskiya, gwamnati da ake ba mutane dama su baje basirar su da kishin ƙasa. Amma gwamnatin Tinubu ta fara da rashin sa'a, tun da aka ce man fetur yana 194 ƙasar.
Wai kuna kalubalantar gwamnati?
Duk wannan abun, Ai da an yi shara da 'yan ƙasa na gari, ai ka iya cewa mai gidan mu kunna faɗa akwai inda ake zira da kuɗin gwamnati da yawa suna shiga inda ba a ga tasirinsu ba, a san amfanin su ba, sai a toshe wannan kofofin maimakon a janye wancan subsidy din da 'yan Najeriya suke cin gajiya. An ce da mutane ne tsirari suke amfana, ana so a bar mutane tsirari, mutane da yawa su amfana. Har yanzu a cikin abin da shugaba Tinubu ya jawabi lokacin da ya ce da janye subsidy, kila abin ya kai kala bakwai. Idan masu saurare ba su yadda ba, shiri na gaba za mu zo da shi, ba abu ɗaya da ya cika. To wanda duk zai faɗa ba zai cika ba, za mu bi shi ba ko a wace irin yanayi ne. Ɗaya kenan. Da aka ji mana, duk mutumin da zai je bai shiga ofis ba, bai kafa kwamiti ba, kawai ya je ce ya janye subsidy ɗin da kashi 80 cikin 100 'yan Najeriya kai tsaye
suke amfana da shi.
A je a janye ba shawarar masana tattalin arziki, ba kwamitin da aka kafa ba da shawara akan haka. Sannan aka zo kawai shugaban kasa daga gurin rantsuwa fa bai je ofis ba.
To dan Alhaji, baka tunanin cewa
Kawai ce ya janye. In ɗaukar mataki irin wannan, to bai kamata ka bi mutumin da in
Baka tunanin cewar an cire wannan tallafin man fetur ɗin tun gwamnati da ta gabata?
Dalili ka tambaye ni. A'a, ai dalili ka tambaye ni.
Na'am.
Ai gwamnatin da ka tambaye ita ne ta yi minista ba, ko ita ce mana ta yi minista?
Ba ita ta muku ta yi Ita ce ta yi muku ta yi minista.
Wannan ce mana ta yi minista. Ta kai da mun karɓa, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Hina baka labari cewa duk shugaban da baya tunani baya tunani ko bincike, kawai zai ɗauki mataki ya yanke, bai kamata ka bi shi ba, domin ba a san da muguwar rawa, in ji Bahaushe.
Kwarai da gaske. Duk a cikin shimfiɗa kake wannan magana. Gwanda kin tashi.
To shine ba mu tashi din ba, kuma mun yarda da kanmu ne, domin inda mu din ba na ƙwarai ba ne ba za a yi mana ta yi ba. Mu kai ne muka takarar shugaban kasa. Wato Abdul Fatah, ina so ka sani, ko ana ha maza ko ana matan, Allah da mun tabbatar da gaskiya a ƙasar nan, sai mun tabbatar da walwala da adalci da ci gaban talaka. Mu fa kullum talaka ya amfana.
Ta ina mafarkin ku
Ai Kano sample ce. A wata 7 ɗin nan na yi shela a gidan tibin nan. Yau ma zan ƙara jaddadawa, yau 9 ga watan 1 2024, mu ke riƙe da ragaman mulkin jihar Kano a kwana 225 a yau. Da rantsar da Abba Kabir Yusuf daga 9 29 May 2023 zuwa yau ɗin nan, 9 ga wata January, mun kwana 225 a gidan gwamnati muna mulki.
An ga abin da kuka yi.
Duk ɗan Kano, ɗan Najeriya shi ne cewa wannan kwana 225 ɗin ta yi albarka, domin ba wani gwamna da ya taɓa shekara 8 a Najeriya, ko a ina yake, da ya cimma nasarori, zahirin nasarori bark a fili, wanda ya taimaki al'umma kamar abin da Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, Excellency mai girma gwamnan jihar Kano.
Yana jin Larabci ne ko dama Balarabe ne? Na ji ka ce Balaraben gwamna.
Kai baka jinin shi ba?
Na'am.
Ai da kaga Abba, kaga jinin Larabawa ai. Ka san jinin Larabawa?
Yana magana Larabci kenan.
Ka cika. Shi ai jimana, ai magana Larabci shine gwari gwari, shine in ka faɗa ka cika. Abba Kabir Yusuf, alƙawuran da yawa al'umma jihar Kano, ka kira mun ai dan ada zai zo nan gurin. Alƙawura mun yi su da yawa, ba zan faɗi sata ansa ce. Idan ya zo ya faɗi alƙawuran da muka yi wanda ba mu cika ba. Mu muna gode ma Allah da muka samu.
To ai alkawarin da kuka yi guda ɗaya ne. Kun yi alkawarin cewar za ku rusa duk wuraren da ba su kamata ba, wuraren da aka handame ba bisa ka'ida ba, za ku rushe su. Kun yi alkawari kuma kun cika wannan abun.
Ɗaya. Ɗaya ɗaya kenan. Bangaren ilimi, za ba da ilimi kyauta a jihar Kano.
Wannan kun cika.
To, biyu kenan. Auren Rafa.
rubuce. Auren zawarawa kun yi.
Ka yadda?
Eh, amma babban matsalan tana daga farkon can wancan da kuka yi ta rushe rushe ana ganin cewar a nan ne aka yi kuskure, kuma kun watakila za ku iya dacewar wannan kuskure aka yi.
To kuskure wa aka yi kuskure?
Al'umman jihar Kano.
A'a, ba su aka yi kuskure.
Su zuwa aka yi wa.
Yawwa, makiya gaskiya, makiya adalci.
Ba ganin cewa an yi barna da barna aka yi.
Cewa ba sai da ikon Ba ta kai. Cewa muka yi mu masallaci gurin ibada ne, bai kamata a mai da shi kasuwa ba. Duk ci gaban da aka yi a duniya, duk ci gaba, domin mu mun yadda can tafi nan. Duk wanda ke jin kuma nan ya fi can, to shi aka haka daidai aka yi. Ka gane lissafin Bala Fata kenan.
Alhaji,
Sannan muka ce gurin makaranta inda ake neman ilimi bai kamata mai da shi kasuwa ba. Duk ci gaban da aka yi, ya kamata a kare makarantu. Ba su kare ba, muka ce za mu kare. Na uku, ɓangaren neman lafiya asibitoci, ya kamata a kare inda ake inganta lafiya al'umma a ƙasa. Duk yadda aka kai ga zamani, ya kamata a kare ɓangaren lafiya, mun kare. Sannan wannan abubuwan da kaga suna yi, sun bar, sun fake da kura ne, sun fake da an bar guzuma na harbin karsana.
Na'am, an fake da guzuma ana harbin karsana.
Duk mai hankali a duniya wanda ya da Allah ke yi.
Ya san cewa abin da Abba Kabir Yusuf yana kan hanya, mai da gurin ibada, mai da gurin karatu. Amma wanda aka taba, tunda shi nema yake ce ina ne ba a daidai ba, to aka yi ba daidai ba. Al'ummar jihar Kano ba mutum ɗaya da ya na sanin zaɓar Abba Kabir Yusuf saboda ya saba alkawari ko ya saba abin da ya tsammani daga gare shi.
Abin da ake cewa, dan Alaji, ma'ana kayi maganin cewar wuri ne makarantu, sannan kuma masallaci.
Eh, da asibitoci.
Shin da asibitoci, waɗannan wurare guda uku da kai magana da aka rushe ɓangaren masallaci, aka kwato filin masallaci, an mai da shi ma masallaci?
Kwarai kuwa, abin da mutane ba su fahimta ba kenan. Misali, kaga
Yawwa, ina son kai warware dare da abawa daidai wannan lokacin.
Zan warware ai. Yanzu misali akwai masallacin Idi wanda Hausa suke ce mai haka, wasu ce filin Idi ko a ce masallaci, domin da ake sallah da ana ce masallaci.
Masallaci, masallaci ne.
In ka faɗa ka baka laifi ba. Masallacin Idi ne wanda a shekara ake yi sau biyu, karamar sa da babbar sallah. Da wurin ka tambayi yan Kano a halin da ke ciki, sai lokaci sati ɗaya rage sallah karama ko babba ake zuwa a yi shara, a gyaggyara. Sannan a je a ibada.
Wannan haka ne ko ina.
To amma mu na Kano, ya Kwankwaso ya je Dubai ya gano wani masallacin Idi da bai sha'awa. Daga ɓangaren gaba na manyan baki da zo da kashin duniya da yan basadoji da suke Kano da gwamnatin Kano da sarakunan Kano da manyan malaman Kano, sai aka yi tsarin glass bulletproof wanda ko Allah ya kiyaye tsarin tsaro ya lalace, za ka harbo bindiga ta ko ina, ba zai safi shugabannin da suke jagorantar al'umma a wannan jiha ba.
Ta nan za su shigo.
Ɗaya kenan. Sannan aka saka interlock da babu irin shi a Kano, duk ɗan Kano shaida ne, babu irin shi. Guri ne fa ya kai kusan kilomita 2 square mita ne, mita dubu kaza ne. Kafin ce ne ai.
Na'am.
Kwankwaso sai inganta asibiti, masallacin Idi. Sannan aka yi tsarin 'yan Sokoto, 'yan Zamfara, 'yan Birnin Kebbi, 'yan Naija, wani dai ɓangare na kusan rabin Najeriya da suke da alaka da yammacin jihar Kano, nan suke lodin mota, nan ake biyan mutane suna ɗauko kaya, wasu a kawo, wasu a wulbaro su kawo nan a loda motoci, wani a wanke mai motar shi a loda a tafi, ya dan biya rabanu in zai shiga na state, in zai fita na local government. Jiha tana samun karuwa, local government tana samun karuwa, kuma gurin ya inganta, an samu da matasa ɗaruruwa aikin yi. Wannan ana son barka da ya inganta gurin dan kishi na al'ummar shi, dan kishi na jiha. Sai wani ya ga cewa a to wannan gurin ga kasuwa, ga kasuwa, kamata mai da shi kasuwa. To kaga wannan tunanin shi ne haka, shi lahira baya so, ya haƙura da daban lahira, duniya yake nema. To mu kuma kullum muna gaya musu cewa muna neman duniya, amma mun fi neman lahira. Wannan ya sanya muka karɓi masallacin Idi. Akwai Haji Camp, sansanin alhazai ne fa na arewacin Najeriya.
Mu tsaya, kar ka je Haji Camp, kar ka je Haji Camp, mu tsaya daidai masallacin.
To.
Yanzu da aka rushe, misali waɗannan rushe-rushe da aka yi, an mai da shi ɓangaren masallaci, yanzu ya koma masallaci, mutane suna aiki da shi.
Fata.
Na
Wannan shine ƙarshen maganar da muka rusa. Ba ca muka dan sai a mai jan hula ya zo a bashi, a yanka mai a bashi ba.
A ci gaba da a ƙarin wasu shaguna kamar yadda
Babu ko ƙwaya ɗaya da aka share. Yanzu guraguzan mutanen Kano suna farin ciki, dama 'ya'yan talakawa suna buƙatar ciko in magudanan ruwa da sauran abubuwa da yake basu zaizayar ƙasa ko wannan cin hamada, suna ciko da shi, kyauta ake ɗiba. Wannan kuma To mana, to ai kwashewa aka yi, yanzu ana katange shi, gwamna ba da kwangila a katange shi, a mai da shi yadda yake masallacin Idi, duk yadda aka san shi.
Shi wannan abin da aka yi rushe-rushe Ba wai shaguna ba.
Ba shaguna ba. Shi ne alherin.
To su waɗanda aka karɓa, misali an al'umma ne suka kashe kuɗi suka saya waɗannan wurare, su kuma asara ta same su?
Ba al'umma ba ne suka kashe kuɗi.
Su waye ne?
Yawwa.
In gwamnati ta sayar ma mutane suka saya, mutane suka saya.
To ai gurin ba na saidawa ba ne.
A'a.
Da aka ji mana.
Dan Alhaji.
Mun kalubalanta ai. Gwamnati tana da ka'ida, wato mutane su riƙa tunani mai kyau akan abin da ba su sani ba. Ka'idar abu shine wa yake da receipt na ya saya, kuma wa ya sayan maka, wace hukuma ce, kowane kwamiti ne ya tsara yanka filin masallacin Idi, duk mita 10 ko mita 50 a nawa aka sai da shi.
Duk babu wannan?
Babu mana. Ai da wasu mutane ba yan baranda, yan ci da ceto, kafin ce da ai yan kama karya, yan jari hujja, Suka zo suka gina shaguna, suka ɗebo wasu irin su na ƙasa, yan fadawa waɗanda komai kai daidai kai.
yan na gaban gwamnati. To yanzu kana nufin cewa dama an yi wannan abun da nufi aka yi shi kenan, watakila idan ko da Allah ya sa ba su samu gwamnati ba, wannan za su bata wa gwamnati, ko me kake nufi?
Yau, dama su sun yi abu ne wanda marasa kishin Kano ne suka samu dama. Su a gurinsu Kano ganima ce. Duk ja'in da ake shi ne mu mun da Kano ta kowa da kowa ce.
Ta 'yan kasuwa kuma.
Kano ta al'ummar Kano ce, kowa da kowa, ma'aikatan gwamnati.
Dan Alhaji, a daidai wannan gaba din bari mu je hutu rabin lokaci mu dawo.
Amma ga cewa su sun mai da Kano ganima, kuɗin federal ba san ina ake da su ba.
Kowa ya zo ya kwashi nashi.
Dan a Kano in ka ɗauki gadoji guda uku ko huɗu ko biyar, ina jami'a take ba a gina ba, ina high institution ba su gina ba, ina secondary take ba su gina, ina suka gina? Hanyoyi ba sa yi.
Ko kana nufin gadoji kawai a shekaru 8 aka gina a jihar Kano?
Duk a bashi.
Domin gaji gwamnati ana bin su sama da dala sama da naira Najeriya biliyan 241.
Ake bin jihar Kano bashi a cikin shekaru 8 na APC.
Kano Da aka ji ina son maka kuma sun yi hannu ba abin Kano ko sisi. Saboda haka to tunda sun mai da Kano ganima, kuɗin Kano federal allocation ganima, ƙasar Kano ba wata local government a 44, ni daga karamar kuma Gwarzo na fito, ba wata local government da ba su yanka sun yi watanda ba.
To a daidai na lokaci
watanda, masallaci watanda, makarantu watanda.
Duk aka yi watanda jihar Kano.
Muka haɗa hannu da ƙarfe mu yan kishin Kano, talaka na ƙasa ya ce waɗannan mutanen tunda da dama talaka suke zuwa, to sun zo kenan abada. Aka yi musu korar da baka fatan wani ɗan uwanka na harkar siyasa a mai kora irin wannan, domin Allah ya nuna musu lokacin su cewa ya ƙare, ƙarya ta ƙare, gaskiya ta bayyana a jihar Kano.
To a daidai wannan lokaci, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna tare da mutum farko, tattauna na wanda take kasancewa tare da Dan Alaji daga jam'iyyar nan ta NNPP a ɗariƙar ta Kwankwasiya, inda a yanzu muna ta jiran dai zuwan shi ɓangaren wato jam'iyyar adawa a jihar ta Kano, wato dan AAPC, wato har yanzu dai ban mu yana kan hanyar zuwan sa. Alabashi da wannan abubuwan da muka tattauna, bari mu je mu dan numfasa, alabashi da muka da kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farko shirin, kun da tattaunawa namu take kasancewa tare da Sunusi wanda aka sani da Dan Alhaji daga jam'iyyar NNPP, wanda kuma yake wato mabiyin ɗariƙar nan ta Kwankwasiya. To barkamu da dawowa.
Malam Abdulfatah da masu sauraron mu, barka da wannan lokaci.
To kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna magana ne akan rushe-rushen da kuka yi a jihar Kano. Mun gama da ɓangaren masallaci, mu tafi hukumar nan ta sansanin alhazai na jihar Kano.
To da farko ne zan gyara maka sunan rushe-rushe.
To.
Wannan mummunar kalma ce da ake jifan Kuwa.
ita wannan gwamnati da shi.
Kuma kasan dama a ka'idar duniya Duk wanda ka zana jifan ka da kalma mara kyau shine mara kyau.
tun to me aka yi? To me aka yi?
Baya tunani mai kyau.
Dan Alhaji, ka gaya masu kallo me aka yi.
Fahimta ma bata. Ina gaya maka ne, shi mara kyau to baya tunani mai kyau. Shi mara kyau baya faɗan kalma mai kyau. Shi mara kyau duk magana shi mai kyau bace.
Na'am.
Wanda ya gina ƙarya aka ruguza ƙarya.
Shi
ai gyara aka yi. Mun suna aikin wallahi gyara. Gyara barna muka yi. Maɓannata ne muka kore su da aikin su mara kyau, muka gyara, muka mai da abu kan yadda yake kan ka'ida.
To me ake kiran abin da kuka yi nake so kawai sai mu Oh, gyare gyaren da kuka yi a Kano, yawwa.
kawai gyare gyaran da kuka yi a Kano. Allah maka albarka.
To mu tafi hukumar sansanin alhazai da kuka je kuka yi gyara a can.
To kaga sansanin alhazai gidaje ne kusan gida 600 da wani abu. Wanda nan ne alhazan arewacin Najeriya tun ba kafin wasu jihohin irin su fara tashi daga jihar zuwa ƙasa mai tsarki.
A nan suke yada zango.
Saboda haka da akwai banɗakuna, banɗaki kawai na gurin saboda cunkoson al'umma, saboda banɗaki 170 da wani abu. Akwai police station saboda sulhu da daidaito. Sannan akwai kotu in wani ya ci amanar wani ko wani ya ma wani ba daidai ba. Wannan gurin akwai ma'aikata sama da mutum 500 masu aiki da kullum. Amma da aka samu gwamnatin mara kishin al'umma, gwamnati waɗanda ba sa son al'umma sai kansu sai 'ya'yansu.
Ba ka ganin haka bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano ne?
Abdul Fatah, ina aka yi ci gaban da za a ruguza gurin addini? Aikin hajji na cikin shika-shikan musulunci guda biyar. In ka taimaka ma gurin ka ƙara ba, da za suka renovation, suka inganta gurin, muka rusa, to mun yi ɓanna.
To.
Amma sai suka ruguza abin da al'umma miliyoyi suke amfana, suka mai da shi ƙashin kansu. Shine sai muka gyara gurin, muka mai da shi sansanin alhazai, wanda yadda ka san gidaje na 600 haka gwamnatin Kano ta ƙara gina sabbin gidaje na zamani masu kyau, wanda alhazai su zo su zauna cikin aminci kwana 2 ko 3 ko 5 kafin su tashi zuwa ƙasa mai tsarki. In sun dawo na za su ƙara sauka su jira kayan su. Sau kace alhaji da ka kama hotel. Mu al'adar mu da addinin mu ya ba mu dama mu inganta gurin saukar baki, saboda baƙuwar rahama ne.
Ai shi ma hotel din wajen masaukin baki.
Ai ka gane, amma na zamani.
Na zamani.
To wannan kuma na addini ne zalla. Ba biya ake ba.
Na'am, kyauta ne.
Alhaji kuɗin da ya biya.
To shi ina kwana yanzu me ake ciki?
Share gurin ake yi. Kamfanin da aka ba aiki in ya gama sharewa yana ci gaba kuma da yin foundation da gyara inda za a mai da shi fiye ma da dama gwamnati ta al'umma, kuma al'umma muka zo mu aiki. Shi yasa muka in mun gyara guri mai da shi muke yadda yake da, sai mu ƙara mai aminci. Daula Hotel Lokacin Audu Bako aka gina shi a matsayin hotel. Da Sanata Kwankwaso ya zo ya ga cewa almubazarancin da ake yi, ba a neman kuɗi da gurin, sai jami'an gwamnati ne suke yanda suka ga dama da gurin. Sai ce to lokacin da za a yi irin wannan mai ake cewa, irin abu ne na kawa haka na kamar hutu da sauran abubuwa da wanda ba shafi kishin al'umma kai tsaye ba, ba lokacin yin shi ba ne. Sai ya mai da shi makaranta wanda Wudil University, Kano State Technology University Wudil. Sai aka mai da wannan faculty ne babba, aka gina ɓangaren hospitality. Ɗalibai ne sama da mutum 5,000 suke zaune a gurin, suke karatu, suke kwasa-kwasai a gurin, wanda wani in ka ce mai ya hau mota ya tafi Wudil ya je ya ɗauki kwas ya dawo, a sati sau biyar zai je, wani ma sau sama da haka, wani ma ƙasa da haka. Nawa zai kashe transportation? Yadda al'amar suka zama. Amma aka matso da kwasa-kwasai na jami'a kusa da mutan al'umma, to wannan ana ba al'umma dama su ilimin, an sauƙaƙe masu wasu abubuwa da yawa da suke da buƙatar a sauƙaƙe masu. Wannan gwamnati ce mai kishi take yin wannan. Da marasa kishi al'umma suka zo, waɗanda ake zargi da lalata al'amuran ci gaba na jihar Kano, sai suka buge wannan abun. Wani rodin ya kusa kaurin hannunka bana da fata, saboda rashin kishi suka buge, suka gina five star hotel nasu na ƙashin kansu. To shine gwamnan Abba Kabiru sai ya zo ya buge, ya gyara gurin, za a mai da shi hospitality din shi makaranta, 'yan Kano su ci gaba da amfana, kowa da kowa, da mai jam'iyya da mara jam'iyya, da mai siyasa da mara siyasa. Wannan shine ci gaba. In ka tafi ta Shahuci bala da aka bani mutum ya gina sama da shago 5,000, tasha ce da Kwankwaso ya je bene hawa huɗu. Ƙwararru suka zo kwanzarta daga Jami'ar Bayero, injiniyoyi ƙwararru suka gina gurin, hawa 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 ake hawa da mota. Amma lokacin hutun corona suka bi dare da katafila suka buge, suka rushe. Su ne ɗan rusau, sun rushe al'umma, sun rushe cigaban mutane, sun rushe mutanen. Shine muke gyaggyarawa domin a zauna lafiya, domin da adalci ne da kuma aiki tukuru ake samu da al'umma kyakkyawan zaman lafiya da ci gaba. Duk gwamnati da ke rushe ci gaban su, to tana ƙara tsiyata al'umma ne. Daga wannan layin kuma za a kai layin da ba ma fata, shine na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yanzu menene babban al'ummar matsalar?
Saboda haka duk ɗan Kano na gari, duk ɗan Kano ɗan ƙwarai, ɗan kishin ci gaban Kano, yana alfahari, yana maraba, yana jinjina ga zakin gwamna, balaraban gwamna ya kasa nan sai Abba Kabir Yusuf, da ya zo ya alƙawura cewa zan dawo da dukiyar Kano ga mutanen Kano. Duk wanda suka ɗebi al'umma dukiyar Kano suka mai da ta
Amma kotu ai ta ba da umarni cewar a biya waɗannan diya.
Ai dama a kodin da ai suke da takaddun da dama ai abin da muka ce shine duk wanda dama sun kawo sun wahala ne sun je kotu.
Sun wahalar da kansu ne.
Sun wahalar da kansu ne ai. Magana ake shine duk wanda ke da rasid na ka'ida Ba kwamiti ne Amma ba su sani ba.
wanda ya bi hanyar ka'ida. Kwamiti su tantance shi.
A da mana wa ka biya, nawa ka biya,
yaushe ka biya, kuma waye shaidunka.
Yaushe ka biya. Yawwa, shi za ka ce gwamnati akwai tsari. Ba gwamnati ba ta awon igiya irin ta Sa'adu Ganduje. Yan awon igiya wanda suka lalata ci gaban jihar Kano. Duk dan Kano Allah da yake da su. Ba ma fata, muna addu'a, muna tawassali ga Allah subhanahu wataala, Allah kaka da mana da dangi da jini jinin ahali na iyalan Gandujiya a gwamnatin jihar Kano.
Me yasa?
Saboda ba mu ga alkhairi a mulkin su ba. Duk dan Kano wanda ya ce da siyasa Jina, su ba
Amma ba ka ganin idan ka koma ɓangaren shi Ganduje karan kansa, ba ka ganin saboda irin ayyukan da ya shimfiɗa a jihar Kano a lokacin da yake mulkinsa na shekara 8, har aka ɗauki yanzu fa shi ne fa shugaban jam'iyya mai mulki na ƙasa, wanda kuma gashi ne yana sunsuno wasu domin dawo da su, ya ce akwai gwamnoni da kuma sanatoci wanda za su iya dawowa jam'iyyar ta APC da su.
Irin wannan kalmar taka kullum ana ce mata abin da ya da tsinci haƙuri, suna irin wannan kalmar taka kenan. Mutanen Kano ai sun yanke mai hukunci.
Yanke masa hukunci
Kwarai kuwa. A to baka da hukuncin da aka yanke mai ba ne? Kana ja ne?
A wata irin hukunci ne?
Kana ja.
Ai ni tunda ba dan Kano ba ne ba na iya sani.
Ina baka labari.
Ito ba ni labari.
Ina ko baka hujjoji ne cewa mutanen Kano sun yanke ma Ganduje daidai abin da ya aikata musu. Dan shi yana neman takara a karamar hukumar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado. Ya kai an zaɓe shi?
Bai kai ba wata
To da sun yi alkhairi, wallahi sai an bi su.
Kana nufin kamar yadda Malam Nasiru Rufai a jihar Kaduna?
Ka kawo misali, Nasiru Rufai ya kawo dan shi, sun zaɓa Bello ko? Ya zama rabi yanzu haka. Amma alfahari ne miƙe ce shi baban shi ya abin ƙwarai a Kaduna, har an zaɓi ɗan shi ya zama ɗan masa tarayya.
Memba ne shi.
Amma na Kano ya abin kash, ba su yi alheri ba, ba su taimaki al'umma ba. Sun samu dama daga su sai 'ya'yansu, sai al'umma suka masa su da 'ya'yansu. Tun da wata 7 zuwa yau ɗin nan, kwa 225, mutanen Kano ba son ganin Ganduje, Ganduje ba son ganin mutanen Kano. Har an yi rasuwa ta Right Honorable mutumin kirki Gani Umar na Abba, dan demokradiyya tsintsa kenan, mai kishi.
To baka tunanin saboda irin matsalan da aka yi ta samu a baya ba su je su ba, amma wataƙila dalili.
Kaga wannan sun a sun je- sun yan APC na ƙwarai, Yan APC na Kano na ƙwarai Bangaren wanda suka yi baran-baran su Sanata Barau Jibrin Maliya, ai sun je, domin kullum na ga maka Barau Jibrin Maliya ai Kwankwasiya ne.
Kuma sun je lafiya, sun fito lafiya.
Ka san dalili? Ka taba ganin shi a cikin wannan gungun na makiya Kano? Gungun sai an ci zalunci, an ci haramun a Kano, gungun wanda ba sai dai ikon Allah ba, ba sai dai al'amar zaɓen da mutanen Kano suka yi ma Abba Kabir Yusuf ba. Zaɓin Abba fa zaɓin Allah ne. 2019 sun ci haramun shekara 4, ba za mu bari su ƙara ci ba. Kuma saura awa 72, in Allah ya yarda, ka rubuta ka aji, duk wanda ya bi wancan layin sai da na sani. Awa 72 muke jira, in Allah ya yarda. Kwana 3 kenan.
Shari'a saɓanin hankali. Dan Alaji.
Shari'a da hankali take, domin a lushirinka.
To, menene?
Akwai ɗan musamman na jiha mutum 28, ko ɗaya bai losing ba.
Yayi nasara.
A to, inda ba hankali a ciki, duk ba ya rushe su ba. Kaga hankali yasa da aka ba su, ai duk sun ci zaɓe kenan. House of Rep ɗin mu 18 a Kano a cikin 26.
Komai fa na iya faruwa, mace ne mai ciki, ba san me za ta haifa ba.
18 ɗin nan fa Musa za ta haifa. Balaraban gona ne Abba Kabir Yusuf. Ai an yi awo.
Me yake ba ka ƙarfin gwiwa to?
Mana rep ɗin 18 da yake duk sun ci zaɓe, bayan Allah mutanen kirki.
Amma su fa 'yan Gandujiyya, 'yan Gawuna is coming.
Alfata. Mana ai da ma coming, in ka gana cewa zai zo, zai ba zai zo ba. Wanda zai ba cewa zai zo. Ai wanda Dama mana ai ka faɗa ba, ba za ka aikata ba kenan.
Zuwa kawai yake.
Zan yi kaza, ai ba za ka yi ba. Ina so ka sani, da yake shari'a daidai take da hankali na masu lafiyayyen hankali, ba hankali na yan Gawuna Garo da ba sai da ikon Allah ba, ba sai da zaɓin mutanen Kano ba. Ina so ka sani, rep ɗin 18 ko ɗaya ba wanda ya losing, duk suna nan. Kaga shine hankali daidai kenan. Sun ci zaɓe kuma sun biyo sahihiyar hanya.
Dan Alhaji.
Ka san shi aiki bai karɓa da niyya. Niyya tana da kyau, sannan kuma ka ba abin akan ka'ida.
Su ne fa suka yi nasara a zaɓen kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, suka ƙara yin nasara kuma suka ƙara lallasa ku Shigo shigo ba zurfi.
shigo shigo ba ne.
Ta ina aka yi musu shigo shigo ba zurfi?
Ka san wanda yake ƙarya, to sai an mai tunani irin nashi sannan zai gane daidai. Waɗannan mutanen an yi flash.
Kana nufin magana aka yi musu da yare da suke ji?
An yi walƙiya, an gansu tsirara, mun gansu, mun gane taken su, tunda su suna nema su ci haramun. Duk wanda ka sani a jam'iyyar APC a jihar Kano, na kalubalanci da yan APC jihar Kano, kaga ɗaya ma ya ki zuwa yau, ya gudu saboda ya ga mutane masu daraja, su kuma mutane marasa daraja. Saboda haka ba wani mutum ƙwaya ɗaya da ci akwatin shi. Inda na fito, karamar kuma Gwarzo, mazaɓar Gwarzo, polling unit 35 ne, ward ɗin Gwarzo inda ake kira mazaɓa, ba local government ɗin ba, ƙwarya cikin garin Gwarzo. Sai da Kwamar Aminu Salamu Gwarzo, mataimakin gwamna, dan masanin Kwankwasiya, mutumin kirki, dattijo, comrade, amintaccen mutum, sai da ya ci A ƙwarai kuwa, sai da ya ci akwati 33 a cikin 35 a lokacin gwamnan ɗin Gwarzo.
ita ma Kwankwasiya har da ɗan masanin take da shi?
Akwai tsohon mataimakin gwamna, muka yi mai rugu-rugu, Tijjani Gwarzo, wanda shine minista a yanzu. Akwai tsohon sanata Bello Hayatu, muka yi mai kata-kata a akwatin shi na Santaral a Gwarzo, bai ci akwatin shi ba. Akwai Baban Gandu, rep ne mai ci na yanzu, muka yi mai raga-raga, muka yi mai dukan fyaɗen kaɗanya. Ina yake? Bai ci akwatin shi ba.
Abin da wasu suke cewa da Alaji.
Jimana, ka gaya maka, akwai ɗan azumin Gwarzo, tsohon kwamishina ne wanda bai da ikon Allah ba, rudadde, ya firgita fita hayyacin shi, bai taɓa cin zaɓe ba tun wannan NRC da SDP, shekara 30 da wani abu zuwa yau yana takarar karamar kuma bai taɓa cin zaɓe ba. Tun ana tinki duk bai ci zaɓe ba.
Amma fa suna da yaƙini.
yana garin Gwarzo, Shi yafi kowa ƙiyayyar Kwankwasiya da ƙiyayyar mataimakin gwamna na jihar Kano a Gwarzo, bai ci akwatin shi ba. Mu a Kwankwasiya fa Allah ya mana komai da mu ce ya kara mana, ba ma neman komai gurin Allah.
Suna da yaƙini.
Allah ya mana ni'imomi. Ya ka ji mana, mu a wannan shekarar 2023 ta kare, muna ma Allah godiya, muna farin ciki na sauri da muka gani, alkhairin da muka gani a 2023, muna addu'a Allah ya kara mana su. Mu wa neman komai gurin Allah sai godiya da kuma ƙarin ni'imin da ya mana. Saboda mun gode ma Allah abin da ya mana.
Suna da yaƙini Suna da yaƙinin su ne da nasara, domin kuwa labarin ya kara da ƙasar nan cewar har ma sun fidda anko ɗin da za su je su shan rantsuwar na shi, wato a Dr. Yusuf Gawuna.
Ka san ita gawa, ko mun talaucinta, ai han ɗinka mata sabon lakafani.
To.
Ko mun talaucin gawa, ko mun talaucinta, saboda haka ai sun ba da adireshin sa ai cewa an sallace su. Dama duk ka san idan ido ya mutu, ko za a sa kurtan da ba zai gani ba, in ji Bahaushe. Saboda haka in gawa ta mutu, ko mun kwarewa likita ba zai tashe ta ba. Allah ne yanke musu hukunci.
Amma fa suna da wani yaƙini.
Jimana, Allah ne yanke musu hukunci, ba su yadda ba. To sai mu gani su tafi wajen wani Allah, ko zai suna ganin za su samu a wajen wani Allah.
Wasu suna ganin cewar saboda
A farkon faɗa mulki shirin nan, ka ce mulki nufin Allah ne tun gini.
Turan zane.
Ka yarda wannan?
Na yarda da shi, haka ne kuma ce.
To dan APC ya yarda Kano? A'a, tambayar shi ne, dan APC Kano ya yarda?
Ya kamata ya yarda da haka.
A to in ya yarda kuma abin da bai faru bai ce zai faru.
To menene bai faru ba ake so ya faru?
Ka san inda take da daɗi, wato musulunci ba ƙaramin riga ba ce, Abdul Fatah. Mun gode ma Allah da ya yi mu a matsayin musulmai. Ita shi kuma in ka gode ma Allah, to sai ka yi aiki tukurin abin da Allah ya nuna maka. Zaben Kano muna da akwatin zaɓe, polling unit kenan, 11,222.
Ma da mazaɓa, ward collation center kenan, mazaɓa 484. Ma da local government 44. Ma da zone zone, muna da mazaɓa ta masu tarayya guda 24, zone zone guda uku: Kano Central, Kano ta Arewa, Kano ta Kudu. A wannan mazaɓin, a wannan zaɓen, Abba Kabir Yusuf ya lashe ƙuri'un mutanen Kano da kashi 70 cikin 100. 30 ɗin ma Allah ne ya jarabci mutane da sun san haka suke, domin kowa na faɗa cewa ban fito da do or die ba, ko a mutu ko a rai, in na ci zan taya murna. Amma mutane masu baki biyu, in Allah yadda sun tafi kenan a Kano, an busa masa ƙahon kiyama. Sun ce sun yarda da zaɓe da aka yi, sun yarda an yi adalci, aikin ta ya kyau. Dan takarar ya taya murna. Jam'iyyar PDP ta zo ta uku da ɗan takarar ta Sadu Wali ya taya murna. Na huɗu Ibrahim Khalil ya taya murna. Na biyar Sha'aban Sharaɗa ya taya murna. Har zuwa lamba ta 18 kowa ya taya murna. Sai jam'iyyar APC, makiya jihar Kano, waɗanda mutanen Kano suke kiyayya da su, sun yi gaba da saboda sun samu dama suna gatsali ga al'ummar jihar Kano, suna gatsali ga Allah subhanahu wataala. Kuma in Allah ya yarda, ire-iren su, kamar da na gaya maka, mutanen Kano sun ga me yake musu hukunci, sun tafi kenan. Abinda Allah bai baka ba, ba wani mutum da zai baka shi. Abba Kabiru Yusuf Allah ne ya yi shi a matsayin gwamna.
Ana ganin wataƙila
Mutanen Kano sun suka mai sallah suka zaɓe shi. Tun 2019 Abba Kabir ya fara cin zaɓe. Wallahi ina ke abin da ke ban daɗi, nake jin daɗi, nake sha'awa, duk inda mutum aka ga mutum ɗan kusa ya ce kai, ana so a yi muku zalunci, Allah kai ba su iko, sai mu ce amin. Duk inda aka ga mu a garin nan, duk inda muka shiga.
To amma da Alhaji, baka tunanin cewar ita jam'iyyar APC nan ita fa ke da mulki a ƙasa, sannan kuma akwai jam'iyyar nan wato ta ita APC da ha'ila yau shi wanda wato Abdullahi Umar Ganduje shi ne fa shugaban jam'iyyar ta na ƙasa. Sannan kuma kai ma kayi maganin a farkon shirin nan, kayi maganin tasirin jihar Kano a siyasar Najeriya. Shin kana ganin anya jam'iyyar APC za ta bar jihar Kano ta kubuce mata daga hannunta, bayan tana ganin cewar tana da babban ƙalubale a gabanta a shekarar 2027?
Na yarda da kai, Abdul Fatah. Ai aikin gama ya gama. Mun Abada.
Me ya gama? Me ya faru? Me aka yi?
Yawwa, kafin na baka ansa akan maganar kantoma na jam'iyya da shi yana cikin ma tsaka mai wuya, wallahi abin tausayi ne Ganduje a siyasa.
Menene ya shigar da shi tsaka mai wuya bayan kun ka gan shi hankalinsa a kwance?
A yake kwance hankali?
Ba ka ganin sai yana murmurewa?
Ai ba gan shi ba. Hotunan da kake gani tun yana gwamna ne, tun yana jam'iyya. Ka taba ganin hoton shi? Bari in baka wannan, zan baka ansa. Wallahi abin tausayi ne.
Menene zama abin To ga ya mini in ji.
Zan baka yadda Ai duk wanda ya aiki irin na Ganduje, to ya kamata ka tausaya mai. Duk mutum irin Ganduje, Alfata, zan maka addu'a, Allah kai baka shugaba irin Ganduje. Domin mutanen Kano za su ce amin ko da kai baka ce amin ba. Wannan zan maka magana akan Ganduje, bari in baka wani ansa.
Ba ganin saboda jajircewarsa ake kiransa Khadimul Islam.
Duk wannan duk zan baka ansa akan shi.
To.
Kai haƙuri, Abdul Fatah. Duk ɗan APC Kano yana zagi abu huɗu inda nake tausaya mai kenan. Duk ɗan APC Kano yana zagin INEC, domin INEC ta yi gaskiya, shi kuma ɗan APC bai so a yi gaskiya, bai so a yi adalci. Duk ɗan APC Kano ya zagi INEC, ya zagi jami'an tsaro, sannan ya zagi jam'iyyar APC ita kanta, tashi uwar shi kenan. Tun an ce ɗan APC, to ita APC din ya zage ta, kana jina? Sannan kuma ya zagi jami'an gwamnati, domin a akwati 11,222 duka akwai wakilan gwamnati a gurin, wakilan APC a gurin, wakilan jami'an tsaro Da wakilan hukumar zaɓe.
Zaɓe.
To duk ya zage ta, ba su iya aiki ba. Muna da alƙalman zaɓen nan a akwati 11,222. Sannan muna da alƙalman zaɓen nan, rubutaccen sakamakon zaɓe da INEC ta yarda da shi, jam'iyyar APC ta yarda da shi, jami'an gwamnati a banzan suka yarda da shi, sannan jami'an tsaro suka yarda da shi, a collation center 484, local government 44, zone guda uku da jihar Kano baki ɗaya. To mu mun yarda da Allah shi yayi wannan aiki, kuma duk duniya ta jinjina ma hukumar zaɓe ta jihar Kano. Saboda haka to mu ba ma zagin kowa, saboda Allah muka yarda shi ke yi kuma shi ya mana. Amma su da suke zagin, sai ka tambaye su, in dai sun ci zaɓen Kano bai yi ba, to sun zagi INEC gwari-gwari, sun zagi hukumar zaɓe, wannan hukumar jami'an tsaro, farin kaya, civil defense da police. Sannan sun zagi kuma jam'iyyar ta kansu, domin akwai sa hannu da amincewa ta a kowane zaɓe da aka yi. Kuma zaɓen nan fa an yi shi ne ƙarƙashin matakan tsaro da taka tsantsan. Duk wanda ke Kano aka yi zaɓen nan, za ka ga daga wanda bai da ikon Allah ba, bai da zaɓin mutanen Kano ba, sai kuma wanda bai san abin da aka yi ba, su uku ne. Ka san baka yarda da ikon Allah ba, baka yarda da kuma ra'ayin jama'a ba, sannan baka san komi ba, kuma za ka iya faɗa. Duk wanda ke cewa Gawuna is coming, ina kallon shi a abu guda uku.
Na farko, bai yarda da Allah ba, domin Allah shi ya Abba Kabir Yusuf, ba mu ba ne, mu ma kawai zaɓa muka yi, amma Allah ne tabbatar da shi. Na biyu, bai yarda da ra'ayin jihar Kano ba, domin al'ummar jihar Kano kashi 70 cikin 100 suka zaɓi Abba Kabir Yusuf. Ba a taɓa zaɓen gwamna ɗan adawa ya lashe da ƙuri'a kashi 70 cikin 100 sai Abba Kabir Yusuf tunda aka fa Najeriya. Ba a taɓa gwamnan da yake daga jam'iyyar hamayya ya zo ya karɓi gwamnati da kaso 70 ba cikin 100 na al'ummar jihar shi sai Abba Kabir Yusuf. To duk wanda ya ce Gawuna is coming, to ya zagi al'ummar jihar Kano. Na uku, bai san abin da yake ba a siyasa, bai kuma san siyasar Kano ba. To kaga wanda bai san komi ba.
Kayi magana shi shugaban jam'iyyar APC yana tsaka mai wuya. Wannan amsar nake so in ji, ta yana shiga tsaka mai wuya?
Yawwa, gwamna Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, in banda abin tausayi a ce mutumin da ya mulki Kano shekara 8, Kanawa ba wani mutum ƙwaya ɗaya tak da Ganduje da gani ya ji daɗi a kujerun Kano.
Akwai mutanen
Kujeru 74 ba, albishirinka. In ya je gurin Tinubu ma kunya yake ji, domin Tinubu ya bashi amana, ya ci amana.
Ta ina ya ci amanarsa?
Ya ce da ya kawo Kano, bai kawo Kano ba.
Ai kun fi ƙarfin sa ne.
Ka ji, to ka yarda wannan gaskiya muka iya riƙe ƙarya, shi sa muka fi ƙarfin shi. Ɗaya kenan, ya ci amana Tinubu, shugaba Tinubu, shi sa Tinubu ya raina shi, ya bashi gurin da yake babu albashi, ido bai gurin, sai dai in ɗan takara zo sayan fom ya san masa abin da za su yi su ce fa ne. In ka kare a siyasa da jam'iyya, ai ka kare jam'iyya, ai bin gwamnati take yi. In ka zama mai jimana, ba ka da riƙe da wata amanar ƙasa, ba ka da budget, ba ka da komi, sai dai rakiyar masu budget, rakiyar gwamnati. Irin karewa, irin ƙarshe irin na Ganduje, Allah ya kiyaye shi mu da shi.
Amma shugaban jam'iyya fa yana da tasiri ba kaɗan ba, saboda ko shugaban ƙasa.
wa zai Shugaban ƙasa ne zai ce ne yayi, ko shi zai ce ma shugaban ƙasa yayi?
Shugaban ƙasa ne zai ce masa ga abin da na yadda da
Idan ya je ka jihar ka Gombe, shi zai ce da Ino ga da takarar gwamna?
Wane mutum?
A to ai ina ga baka, ai ga tanan ka sunan wannan kujerar sai bayan kai ka Abdul Fatah da yake nan. Sannan shugaban ƙasa ya ci amana shi, sannan sanatoci guda uku sun ba Ganduje amana, ya ci musu duk, ya kada su, bai ba ko ɗaya ba, domin shi ba kan shi Kano ta Arewa, shi kuma Allah ya ba Barau Jibrin. Al'umma Kano ta Arewa suka zaɓi Barau Jibrin. Kaji biyu, rep nan guda 24 sun ba Ganduje amana, duk ya ci amana su, ba ɗaya da ya ci zaɓe. Haka abin tausayi ne. Rep ta assembly guda 40 gare mu a Kano, 12 kaɗai suka ci zaɓe, su ma 12 ba wanda dan dalilin shi aka ci zaɓe. Ya kada 32, ya kada rep ɗan mun jiha a lokacin gama 32, duk ya kayar da su saboda son zuciya, ya ci amana su. Sannan Ganduje ya ci amana can wani lokacin gama 44, ya ce zai tsaya tsayin daka ya ga cewa sun ci zaɓe, sun ba shi amana, ya ci. Duk wanda yake kansila kansila 484, Ganduje ya ci amana shi. Saboda haka rayuwa da ƙarshe irin na Ganduje abin kashi ne, abin wayo ne, abin da na sani ne. Ba ma fatan mutum ya ƙarshe irin na Ganduje. Saboda a Ganduje daga shugaban jam'iyyar nan sa ta gunguma yanzu suna ganin cewa tun da ya zo jam'iyyar ta mutu, ba ta da karsashi a 'yan Najeriya, ba a sha'awata. Saboda haka sa su miƙa jam'iyyar ne ga arewa ta tsakiya, saboda su ne suke ba su da kowa a national level. Kaga arewa maso yamma muna da speaker Iyan Zazzau, muna da deputy senate president Barau Jibrin Maliya, sannan ga deputy chief senator Hanga, ga Ali Malakin Gini minority leader. Kaga duk wannan daga Kano ta Arewa suke, arewa maso yamma. Ka arewa maso gabasa da Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasa. Kudu maso yamma akwai shi Bola Ahmed Tinubu. Kudu maso kudu akwai shi senate president wannan Akpabio. Kudu maso gabas akwai deputy speaker na House of Rep. North Central ne ba su da kowa, shine za ba su shugabancin jam'iyya APC na ƙasa. Ka jira a gani nan da wata 2 ko 3 in ya habelle hannu oba. Waɗancan mutanen sun ci amana, amana hita ci su. Abin tausayi ne, ba wani APC da ke ban sha'awa a Kano.
To amma kuma ai an ga kamun ludayinsa a zaɓen da aka yi na jihohin nan kwana-kwanan nan, wanda dama ya alkawari zai kawo su.
Irin kamun ludayin APC kenan. Misali a jihar Kogi, shi ya ci mazaɓe ko ya Bello ya ci zaɓen? Ba kaman ansa ba.
Ya Bello shi.
A kaya da to kaga ko yaran ko babu, bai da wani amfani, bai da tasiri. Sannan a jihar Imo fa, Hope Uzodinma next second tenure yake da ita, shi ci zaɓen shi. Ganin jaje Imo ranar zaɓe. Sannan ka tafi jihar Bayelsa, dama jihar PDP ce, kuma su suka ci abinsu, suka kawo kayan su. Haka muna taya su murna. Wannan mutane sun san kansu. Wanda faɗan takararsa na jam'iyyar APC a wannan jihar, ko su ta bandan ɗin Timipre Sylva cewa bai kamata shiga takara ba, saboda ya shiga takara sau uku kenan.
To da Alhaji, a daidai wannan lokaci na hango dan Gandujiya yana cikin, ya shigo cikin zauren mu nan daga jam'iyyar ta APC. Ina ganin za mu dakata a nan, wanda za mu je mu dawo, wanda na san masu kallon mu mu riga mu ma shiga lokacin su, amma dai za mu bashi a cikin abubuwan da ka tattauna, wanda ka yi magana ka ce ba rushe rushe kuka yi ba, gyara kuka yi. Zan gaya masa abin da kai, shi kuma zai mai da martani, amma ba tare da kai magana. Duk abin da kai magana zan mayar masa. Wannan kuma ya rage tsakanin mu da masu kallo. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, Alabashi da muka je muka dawo, bakon da muke jira wanda ya kamata a ce ya kasance nan tun farkon shirin bai samu zuwa ba saboda wasu dalilai. Yanzu gashi ya samu isowa, za mu ba shi lokaci wanda kaɗan kawai za ku samu daga ciki. A gafarce mu, bari mu je mu dawo. Idan muka dawo shirin sai da dakace mu.
Haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla, ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da mata.
To ba da masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tarayya Abuja. Bakon da muke jira wanda aka fi da Honorable Kaka yana tare da mu a daidai wannan lokaci daga jam'iyyar nan ta APC. Honorable, barka da shigowa.
Barkanmu dai.
To alhamdulillah, kafin ka zo, ganin cewar wasu dalilai sun sa baka iso akan lokaci ba.
Da gaske.
A dan hajiya ya bayyana, dan alhaji ya bayyana wasu batutuwa da dama, bai ma yarda cewar gwamnatin su ta yi rushe rushe. Ya ce wannan kalma ce da ku jam'iyyar APC kuke jifa su da su. Na ce masa me ya kamata a kira su, ya ce su gyara suka yi. Me za ka yi ce a daidai kan wannan gaba kafin mu shiga cikin shirin?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko dai ina so ko me zami mu dinga daure shi da hujja. Wanda hujjan nan farko tana kama daga Alkur'ani ne da kuma hadisan manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji yana cewa ma za ba'dal haqqi illa dalal. Idan ka kauce wa gaskiya kuma, to abin da ya biyo baya kuma bata ne.
Bata ne.
Duk wani wanda yake Najeriya ko kuma wanda yake yawo a social media, kafafen sada zumunta kowane iri ne, ya tabbatar da cewa gwamnatin Kano ta yi rushe-rushe, wanda rushe-rushen ma har ma abin da ma wanda ma bai cancanci a ce an taba shi ba ma.
Kafafen sada zumunta,
Ina rushe roundabout? Me ya haɗa roundabout?
Shatale-tale.
Shatale-tale. Wallahi wallahi, ko da a ce ƙasar da tafi kowace arziki, a ce Switzerland za ta zo ta kawo project ta ce wa gwamnatin Kano muna so a rushe wannan wajen a sake sabo, wallahi in gwamna ya approving aka rushe, wallahi katon mahaukaci ne. Saboda ai akwai inda muke buƙatar wannan shatale-talen, ba wai iyaka nan wajen ba. Amma ka zo ka rushe shatale-talen da ya fi kowanne kyau, shatale-tale mai cike da tarihi na Silver Jubilee na Kano, ka zo ka rushe shi. Ka zo ka rushe wa 'yan kasuwa gurare ɗai-ɗai-ɗai. Tun muna ɗaukan abin kamar wasa, aka je aka rushe filin polo, aka je aka rushe Daula Hotel, aka rushe filin Idi, aka rushe wajaje da yawa a cikin garin nan. Wanda kuma rushe wannan fa da ake maka maganar an yi kawai kana zaman kan kujera, ba maganar cewa bari in yi bincike in gano ba a sinya aka yi, wane ya mallaki kaza, wane ya mallaki kaza. Na farko kenan. Na biyu, gwamnati ba ta taɓa cewa hanyar gyaran ta hanya ɗaya ne da ita, shine ta rushe. To idan gwamnati ta zama wannan, to ta zama lusarar gwamnati. Gwamnati bincike take yi saboda maslahar 'yan wanda take mulka.
A honorable, kana nufin cewa amma su da suka zo sun ce duk waɗannan wurare da aka yi an ba da su ne ba bisa ka'ida ba.
Ta yaya ba bisa ka'ida?
Haka suka ce.
Sun binciki hakan? Da yau fa ka shiga ofis, gobe fa ka fara rusau fa. Wani lokaci ka samu wadatacce da har ya baka damar ka binciki wannan mutanen cewa wannan filin da suka mallaka har suka yi wannan gine-ginen ba bisa ka'ida suka yi shi ba? Yaushe ka samu damar? Sannan kuma idan ba za ka manta ba, a kwana-kwanan nan kotu ta tuhumi Abba cewa tana buƙatar shi da ya biya waɗannan mutanen da aka rushe-rushe a ma diya. Ya amsa cewa zai biya su diya ta biliyan 3, wanda abubuwan da ya rushe ɗin nan ya rushe abubuwa na sama da 200 biliyan, biliyan 200.
Ana magana kuma za a biya biliyan
Za a biya biliyan 3.
zuba ta haramun.
Me yasa ya amsa cewa zai biya? Duk mutumin da kaji cewa ya amsa, to tabbas ya san yayi laifi.
Ya aikata laifi.
Ya aikata kuskure. Wallahi kuskuren da Abba ya aikata a rusau, na rantse da Allah, har dan da ba a haifa ba bai zo ba, wallahi sai abin ya shafe shi.
zai shafe shi. Amma honorable, idan ka dubi, idan an bi ta ɓarawo a bi ta bi mabi sawo. Sun a farkon gwamnatin nan, a yanzu bincike ya nuna cewar gwamnatin nan a shekara, a cikin kwana 200 da suka yi a kan karagar mulki, ba a samu wani gwamna da ya wani aiki irin aikin da shi Abba Kabir Yusuf. Idan muka cire batun waɗancan gyare-gyare ko rushe-rushe, bai za mu kira su koma mai ne, idan ka ɗauka an ɗauki 'ya'yan talakawa an kai su makaranta.
Wannan scam ne.
Suka to menene?
Ka san me ake kira da scam?
Damfara.
Damfara kenan.
To an kana nufi an damfara 'yan A'a, dan alaji ina zuwa.
Akwai abin da ya kamata ka
Dan alaji ina zuwa.
Ba haka ake Ba haka ake ba.
A'a.
Ka shi ba ta maganar rusau.
Duk wanda baya kishin 'ya'yan talakawa, to kiyayya su ce. To in aka masa yaji zafi, shi yana so ya kai dan shi. Shi ina taba zuwa da aka ji mana bambancin fa biyu ne: san talaka, ki talaka, rusa talaka. Su ba su da tunanin dan talaka ya hau jirgi, ba su taba kaiwa ba, shekara 8 ba su kai ba.
Yanzu ai dan Alhaji ya ce mana damfara ce. Bari mu ji ta ina aka damfar 'yan jihar Kano, kai kuma sai ka yi magana. Honorable, muna tare da kai.
To.
Ka ce scam ne.
Scam ne.
To, damfara ce, ta ina aka damfari al'umma?
To, bari in gaya maka, mu muna da ba ma zance kawai haka sakaka, sai da hujja mai ƙarfi. Akwai wanda nake da shi a India. Sannan a cikin waɗanda aka ɗauka aka kai wannan karatun, akwai waɗanda suke abokanai na nema. Wanda da na hira da wani, ya ce kafatanin abin da zai iya biya wa ɗalibi daga kuɗin jirginsa, kuɗin passport da kuma kuɗin registration da za a yi a makaranta ya yi wannan course na shekara guda. Ai ba digiri za a yi ba.
Masters.
Masters ne na shekara guda za a yi. So wannan course din duka duka, ya ce idan ka bani highest course din da yake makarantar da ake ɗauka ake kai yaranmu, ya ce highest course din idan ka biya naira miliyan 1,650,000 zai warkar ma da komai.
Da kuɗin jirgi da kuɗin registration.
Kwarai da gaske.
Naira miliyan 1 da dubu ɗari biyar.
650.
Da 650,000.
Na farko kenan.
Daga Najeriya za a inda miliyan ne?
A ka dai tsaya ne, muna zuwa, bari ya gama, bari ya gama, mu ji batun maganar damfara.
Wannan ba hujja bace.
Dan Alhaji, ina zuwa, bari mu ji daga wajen sa.
Duk wani yaro guda ɗaya da aka ɗauka aka biya kuɗin makarantar nan, an ɗauki kimanin naira miliyan 9 9 haka aka biya.
Kowane mutum ɗaya.
Baka da hujja akan haka. Ni na aiki scholarship, baka da hujja.
Na biyu kuma
Muna da zuwa, dan Alhaji, ka bari ya karisa, kada karkatar da hankali.
Duk wani wanda ka san an ɗauka, Kwankwaso ya samu credit ɗin cewa ya ɗauki yara ya kai su makaranta ƙasar waje, wallahi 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 Ganduje ne karasa biyan kuɗaɗen wannan mutanen.
Wallahi bai biya ba.
Ni shaida ne.
Wallahi bai biya ba. Ɗaliban Sudan aka ji.
Ta hannun Jarma, Wallahi azima aka biya wannan abin.
Haka ba ne. Ba daidai ba ne. Alfata da aka ji bai sani ba, ba hurumin shi ba ne. Mu da scholarship da aka ji, ni na aiki ni press media ne na scholarship board na jihar Kano. Kwankwaso ya biya ɗalibai, ya sa ɗalibai a Afti University, a Alkalam, Baze University, Ignedium. Ganduje ya biya? Kaga baka sani ba kai.
Shi ya biya wannan.
Wallahi baka sani ba, Abba bai biya, wallahi ko kuma bai biya ba. Ɗaya kenan. Ɗaliban Sudan, Kano bai biya ba. Kwankwaso na sanata ya je ya biya. Wallahi Ganduje bai biya ba. Ɗaliban Sudan
Wanda
Alfata, Alfata, shi dan APC dan 49 ne. Wallahi da aka albishirinka ni shi yanzu yana fatan dan shi je kashin duniya ya karatu, ticket din jirgi.
A ba irin wannan ƙasar Indian ta ba.
Da To ai
An ɗauke ka an kai ka ƙauyen da makarantar da kake da ita a Najeriya ta fi wannan kyau.
Albishirinka. Albishirinka.
Na farko kenan.
Wasu ina zuwa, dan Alhaji, dan Alhaji, ka tsaya, ina so in ji wasu jihohi da wasu jihohi ne a ƙasar India aka kai waɗannan da
Wani ya ne.
Fine. A inda aka ɗauki mutane akwai amma me sunan indiyoyin nan dai bana gane sunan.
Akwai Mumbai, da Mumbai ake hawa mota.
Ba Mumbai bane.
Mumbai ake sauka, ai sauka suke a Mumbai.
Ba Mumbai bane.
Wasu a New Delhi.
Ba wanda aka kai. ba wanda aka kai Mumbai, ba wanda aka kai New Delhi.
New Delhi ita babban birnin tarayya ne.
Sharda University Sharda University, Sharda University.
Amma Hyderabad. Sharda.
Wace
Duk inda aka kai ɗaliban nan, wallahi azimu ƙauye aka kai.
Alfata, kai kai searching ɗin Sharda.
Sannan menene ma India?
Alfata.
Menene a India?
Alfata, kai searching ɗin Sharda a wayarka.
Ana maganar Najeriya, kana maganar Kawai dai saboda kuma baya irin na wannan shugabanni da muke samu marasa hangen nesa.
Capacity ɗin jami'ar.
Irin waɗannan muhawara ina so da ku duka abin da za a yi, za mu ɗage wannan tattaunawa namu, za mu kai ta zuwa gobe, kowa ya zo mana da hujjarsa a rubuce.
Albishirinka, na yadda.
Kowa zai iya zuwa mana da shi.
Na yadda, albishirinka.
Honorable yana magana, ya ce yana da hujjar da dalilai.
Abin da kake buƙata a yanzu ina da hujjoji.
Ni fa office ɗin mu nake aiki.
Ban zo nan gidan ba sai da na taho da hujja, ba wai kawai in yi magana kawai babu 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 babu.
A baki ba.
Albishirinka, ni fa da nake aiki press media ne, ni na scholarship na jihar Kano. Ina so in tambaye ka, Alfata, kai research ɗin Sharda University, capacity ɗinta, matakin ta na nawa ne a jami'o'in Najeriya
Ni fa akwai wanda yanzu da cikin waya guda ɗaya da kama wanda yake can yake karatu.
Ni na ba su passport ɗin da suka bi layi a iyakar da Amerika suka tashi a jirgi.
Hakan nan fa. Ka gane? So ni ba wai magana nake ba kawai.
Da ni aka yi rabon passport.
Ina da wanda yanzu zan kira ma a video call ka gan shi a can makarantar yana karatu.
Dan Alhaji, dan Alhaji, kana ganin ka yadda a kira wani a tabbatar da abin da muke magana?
Duk wanda ke dan kawai kira shi.
Wanda yake wannan makaranta.
100% ɗaya kenan. Sannan kai su sat ɗin jami'ar Sharda University, capacity ɗinta da abin da take yi a Najeriya, mataki na nawa ne jami'o a list na duniya? Sannan ita Sharda University ta nawa ce? Wanda ba su da ikon Allah ba, in an taimaki an talaka shi da zafi, miliyan 1,600,000 da ya ce za a biya.
Wai yaya kake magana muke yan talakawa?
Sun mutu suka biya.
Me amfanin yanzu ka ɗauki mutum ka ɗauki ma mu abu ne mai kyau.
Jiya Alfata, Alfata, shekara 8 Sun kashe mutum ɗaya kan miliyan 1.
An ɗauki mutum an kai shi makaranta.
Ai tambaya muke yi.
Amma abu na farko, ka ɗauki mutum ka kai shi waje, amma ba shi da aikin yi.
Bari tambaye ka. Kamar tambaye ka, kamar tambaye ka. Kamar tambaye ka.
Wanda suke da aikin yin ka kore su, wanda suke Kwankwasa ce.
Ai, kore ba. Kai baka kore ba.
Sannan ga wasu a cikin wanda suke aiki ka cire musu promotion kusan mutum 9,000 da wani abu.
Ba wani mai kora.
Alfata, ka tsaya.
Ka hana mutane albashi, to ta yaya, me amfanin karatun da suka yi?
To kamar tambaye, kamar honorable, kamar tambaye
Me amfanin karatun da suka Wanda za su koma su kasuwanci, ka rushe musu waɗannan kasuwancin nasu.
Dan Alhaji.
Kai
ka ce kuma ci gaban waɗannan mutanen kake dan Allah shi kuma ba ta igiya.
Shi ma honorable bai yarda da APC sai ƙaunar al'umma ba, domin a PRP ya takara House of Rep a Nasarawa Local Government, saboda bai da APC mace amana ba ne, ya da APC mace amana ne.
Amma kuma masansa ɗan jihar Kano ne shi ai.
Commissioner APC sun shekara 8 suna mulki, akwai wata kasa kashe miliyan 1 ya karatu duk Kano. Ni dan Gwarzo ne.
Wallahi sama da haka.
Ni dan Gwarzo ne.
Sama da haka.
Akwai alƙalman da aka ba mutum uku a Gwarzo dama ta miliyan 3.
Sama da haka Ce Sama da haka.
A wace makaranta suka kashe? A wace makaranta aka yi su?
Sama da haka.
Scholarship ɗin nan sau biyu suka yi scholarship a shekara 8.
Duk
Ɗaliban ina da hujja, zan baka komi da document.
Da Sudan.
Albishirinka, albishirinka, albishirinka.
Ka rubuta, Ka ajiye cewa ina da-
Ai mu ɗaliban aka ji ɗaliban mu 3,674, akwai wanda tun lokacin sun gama sun dawo. Na ƙarshen ɗiba ne 2013 ko 2014 ba su gama ba, Ganduje ya gada. Amma da kyan APC
Da Ganduje ya gada, me yayi kenan?
Da kyan APC
Ya biya kuɗi ko bai biya kuɗi ba?
Sun dawo.
Amma ba a taɓa faɗan alkhairin cewa Kwankwaso Ganduje ya ce
APC Aka ji yan APC da ke yan damfara ne, da aka ce Kwankwaso ya biya yan 2011 zuwa 12, wasu ma ya biya su, wasu ma 2013 suka dawo ya biya.
Wanda bari ya sauka.
Amma suka ce in ya ɗauka baya biya saboda yan 419 ne sa su betray ɗin kwakwalwar mutane. Mutane ba irin ku ba ne. Allah ya nuna muku ko ku a jihar Kano. Zaɓe aka yi free and fair election, daga Nasarawa ka fito. State Assembly na Nasarawa yanzu haka yaro ne ƙarami da kayi kane biyu da shi ko uku.
Abokina ne dai.
Ka girme shi. To MD Aliyu sa'a ka ne, shi ne state assembly ɗin Kwankwasiya ne. Rep ɗinka Hassan Husaini ɗan Kwankwasiya ne. Sanatan ka na birni, Sanata Hanga, ɗan Kwankwasiya ne. Gwamnan ka ɗan Kwankwasiya ne. Wani aka guda biyar ba da ka ci zaɓe kai a cikin ta.
Haba.
Kwankwaso shi ci zaɓe a jihar Kano na shugaban ƙasa.
Waye gaya maka?
Jimana kai ma ka sani ai. Rep sanata naka da ka zaɓa na Kwankwasiya ne ci. Rep da ka zaɓa na Kwankwasiya ne ci. State assembly Kwankwasiya ne ci.
Ba mu gane Kwanaki kaɗan idan
Saboda haka na so ka san wani abu. Awa 74 ce ba za ka zo gidan TV ba. Awa 74 ce ka zo ne program a gidan TV sai jinya.
Haba.
Kai kake jiki ka faɗa.
Wallahi kura ku jinya. Wallahi kura ku jinya.
Kar ka yanke jiki ka faɗa ma.
Hawa, hawa, hawa.
Honorable.
Ni ban zo gwamnati dan na nemi kuɗi ba.
Da ba ka san
Na iya kasuwanci.
Na'am.
Dan kasuwa ne.
Dama dan kar da duk yan kare
Yawanci dan Kano dan kasuwa ne, amma da Abba ya tashi, saboda bai gaji kasuwanci ba, rushe kasuwancin ya.
A kun kusa kasuwanci. Kun kusa kasuwanci.
Na biyu- Sai bayan an yi zaɓe, immediately bayan an gama zaɓe, sai nake ganin wasu videos da yan NNPP din suke ɗorawa na magudin zaɓe da suka yi na wasu ƙuri'u marasa kyau.
Abinda kuka Wani mutum Ni Kano da ka faɗa na san shi, wa ya ɗora wannan? Ka gina ya kuɗin APC. Wani mutum ɗaya waye shi?
Ba amfanin kira suna.
Albishirinka.
Ba amfanin kira suna.
Ka ce ka kawo Ya ka ce ka kawo.
A Nasarawa. Wannan ana maganar program ne, wannan
Kai ka ce ka kawo magana kana da hujja. Albishirinka.
Live program.
Na kalubalance ka.
Zan baka hujjar nan, eh.
Ba wani ɗan Kwankwasiya da yana da sanin zaɓar Abba Kabiru a matsayin gwamna, domin duk alƙawarin da Abba ya cika.
Wallahi al'azimu waɗanda suka da na sani sun fi, wallahi al'azimu sun fi 100.
To kawo mun abu.
Na rantse da Allah akwai waɗanda suke cewa sun sa kuɗi sun ba wa Abba gudunmuwa. Na rantse da Allah ina da wanda ya ba wa Abba naira miliyan 10 gudunmuwa, amma yana daga cikin victims waɗanda aka rushe wa plazozi a cikin masallaci.
Kaga Kwankwasiya.
Na rantse da Allah kenan.
Albishirinka Alfata, zan ba shi ansa. Zan baka ansa.
Kwankwasiya ne da hauma hauma.
Bari baka ansa, bari baka
Ina ake rusau yanzu yadda aka ci gaba a doron ƙasa, ba ginin da ake rushewa. Ko tsohon gini zuwa ake a seta shi, a seta shi, a seta shi, a seta shi, a gyara. Ka zo ka ce kuma wai kayi kuskure.
Alfata,
Na rantse da Allah lokacin da kai, na rantse da Allah NNPP koma baya ce ga jihar Kano, ga arewacin Najeriya duka.
Albishirinka.
Na rantse da Allah NNPP koma baya ce.
Kai ma ne Sai ta faɗi ka dawo ta.
Na rantse da Allah NNPP koma baya ce.
Bayan ta faɗi Jimana.
Ka san saboda me na gaya ma haka? Yanzu wannan lokacin muna lokacin mulkin demokuraɗiyya, amma mutane ba sa iya bambance tsakanin democracy da autocracy.
Ta yan jahili hujja.
NNPP autocracy ake yi.
Abdul Fatah.
Ka san me ake nufi da autocracy?
Bari ba shi ansa, Abdul Fatah.
Mutum ɗaya ne, maganar shi ita ce daidai.
Duniya mutum ɗaya ne jagora.
Mutum ɗaya
Duniya mutum ɗaya ne shugaba a addini.
To ko ya kuskure ba, shi ne jagoran baya kuskure.
In ji wa ya gaya maka?
Jagoran nan maganar shi ita ce daidai. To jagora ya ce ku je ku rusa masallaci, gwamna baya so ya rushe, ko kuma shi gwamna baya so ya rushe.
Albata,
To waɗanda suka gansu lokacin da ake yin abu.
Amma uba APC ba ta da jagora.
Ba ta da AP, ba ta da jagora.
Abdullahi Umar Ganduje
Aina zagi shi kuke wallahi.
Allah, Wallahi ban taɓa zagin Ganduje ba.
Ba zan shi ba. Shi ma kai ma na
Saboda na rantse da Allah babu wani gwamna mai saukin kan Ganduje.
Sai yake ka cuta al'umma, an saka Kana kwashe kuɗin al'umma.
Ta ina? Haba.
Wallahi al'azimu
A dan Alaji, wannan abu ne wanda ha yanzu da kake tabowa, wanda ha yanzu ba a gama.
Abdullahi Umar Ganduje ya cuci mutanen Kano, domin shi sa kai shi ba samu dama ba. Kai ma baka da gura APC.
Aikin da Abdullahi Umar Ganduje ya rage da Allah tun da aka
To ina bari mu ba masu kallo.
Taɓa samun wanda ya yi aikin da Abdullahi Umar Ganduje ba a Kano. In dai mutum ɗan Kano ne.
To ina zuwa, dan Alhaji.
Ba wai baka je kai, ba wai baka je bane kuma wai mai magana da rashin wayewa.
Bari mu koma ga masu bari mu koma Bari mu koma, a dan Alhaji, bari mu koma ga masu kallo, ga wani kira na farko a cikin shirin.
Me ya gina ci gaba da Salo Gamma? Bai gina makaranta ko sa gina makaranta da Salo Gamma? Bai gina asibiti ba.
Na to ga wani a bisa layi. A honorable, bari mu wannan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yau a gurguje, bai kai minti 1 ba saboda lokacin mu ya riga ya tafi.
To, ina kiran ku daga Sokoto.
To waye sunan malamin?
Sunana Ali Ibrahim daga Sokoto.
To menene gudumawarka a gurguje a cikin sakanni 30?
Gaskiya gudunmuwa ta, abinda na kira ga wannan dan adawa dan APC. Da abubuwan da suka faɗi, ra'ayi ne na suka faɗi gaskiya.
To muna godiya.
Gaskiya kowa ya sani, kowa ya sani, mu da a Sokoto muna jin labarin abubuwan da ke faruwa a Kano.
Ka san an yi rusau ko baka san an yi rusau ba?
Shi bai da ra'ayin shi.
Muna tare da Abba Gida Gida da Allah shi bashi nasara.
Shi bai ra'ayin shi. Duniya take faɗin ra'ayinta kuma sai take.
To muna godiya. A dan Alhaji, ina zuwa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, ga dai lambar wannan aka akwatin talabijin ɗinku, kuma da yiwuwar mu daga wannan tattaunawa za ta iya zuwa har gobe. Za mu gayyaci honorable da mu tura masa maganganun da dan Alhaji yayi, wanda watakila zai mai da martani a kansu, domin ko za a iya ce dan Alhaji ya ci kasuwansa shi kadai. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam.
Abdul Fatah, barka da rana.
A gurguje, kana da saƙon 30, lokaci ya tafi.
To masha Allah, ina ma manyan baki barka da zuwa wannan gida. Na ji abubuwan da aka tattauna.
Muna Muna godiya.
To gaskiya na ji watakan abubuwan da ke faruwa, na ji kowa, na ji kowanne dan jam'iyya yayi bayani, amma gwamnatin jihar Kano irin yadda take matalakawan jihar Kano, ai tun da aka kafa jihar Kano ma shi hatta shi madugun ma wannan, hatta shi madugun Kwankwaso kenan. To shi wannan Abba Kabir din ya fi zafin nama akan aikin da yake yi. Wallahi in banda yanzu da muka samu canjin gwamna a jihar Katsina, muna addu'a Allah Ubangiji mu Allah ya kawo muna irin gwamnan jihar Kano jajirtacce wanda yake yin aiki ba dare ba rana.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Wanda ke fatan talakawa hakkin su. Ai wannan gwamna Allah Ubangiji mu Allah ya
Sokoto ta yarda. Sokoto ta yarda.
To muna godiya da wannan ra'ayi naka, muna godiya ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, lokaci ya riga ya kure, bari mu ɗauki kira guda ɗaya wanda shine kira na ƙarshe kuma a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum.
Hello?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Nasarawa State.
To menene gudunmawar ka a gurguje, kana da saƙon 30?
Gudunmawa na gaskiya, mu muna addu'ar da ka taɓa Abba ma zai da Nasarawa State ya zama na gona da.
To shi ma wai yana na. Assalamu alaikum warahmatullah. Ga kira na ƙarshe.
Ai da ka tabbata ko abu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Da wa muke tare kuma daga ina, kira na ƙarshe? Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kira na ƙarshe, kana da saƙon 30.
Yawa, da Allah sai ce kai babban bako za ta tambaya da Allah abin da zaka ce da shi. Yawa, kana jina?
Muna jin ka, saƙon 30.
Ka.
Yawa, babban bako za ta yi tambaya dan jam'iyyar APC, da Allah ka ce mai wata jami'a ce suka gina a shekara 8, wata jami'a ce suka gina?
To muna godiya.
Kwankwasa ƙwaya biya gina.
To muna dan Alhaji, za mu dakata, honorable.
Mun gina permanent site ta Northwest University. Mun muke aikin ta har gobe.
Ba ku yi ba.
Har gobe ne.
A honorable, ina ganin zuwa gobe za mu tadar maka da lokaci na musamman.
Ganduje ya sauka. Permanent site ɗinta
Dan Alhaji, ina ganin za mu dakata da shirin a nan saboda lokaci. In Allah ya kai mu gobe, honorable, idan kana da lokaci za ka zo, za a tura maka duk wannan abin da aka tattauna din, ka ji abin da shi dan Alhaji ya faɗa, kai kuma ka taho da hujjoji ka bayyana.
Insha Allah, insha
To muna godiya. Masu kallon mu, kun dai ji da muhawarar namu ta tafka, wanda kusan za a iya cewa honorable ya zo daga ƙarshe ne, amma yana ya ce ya zo da hujjoji da dalilai, don bai zo ba sai da ya shirya. To amma zuwa gobe, ku tana da mu gobe dan Allah kai mu da misalin ƙarfe 1, muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da shirya na gabatar, sai mai lura da shirin Umar Muhammad Gombe, shugaban sashen Hausa, sai kuma bakin nawa, akwai ɗan Alhaji daga jam'iyyar nan ta NNPC, NNPP da kuma wato ɗariƙar ta Kwankwasiya, sai kuma Honorable Muhammad Kaka Ahmad Kaka, wanda yake daga jam'iyyar ta APC, wato 'yan Gawuna a wato is coming.
Has arrived ma, insha Allah.
Muna godiya wasu da kuma Allah ya wa Allah ya taimake mu.